Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 45. Ai shi yasa ba a gulmaki dan ana kai miki rahoto. Kuma hakan ne ke burge ni. Kina zaune ki riƙa jiyo maganganun da kowa ke yi ba tare da kin bayyana a wurin ba. Ni kuma ba na so, shi yasa nake matsa abin sai samo mun magani dan na daina jin lamarin. Amma sai Abba Galadima ya ce wai haka Allah ya so ya gani. Sai dai na yi haƙuri har zuwa lokacin da zan daina jin komai daga lamuran jinnin musulmai. Da ana musanya da sai ki bani kawai. Kallanta kaɗan Ummul tai, ta yi murmushi, ta ce da za ki gane wuyar da nake sha a cikin kunnuwana, da baki marmarin son lamarin ya dawo gare ki ba. Da kuma wannan, dan Buroda ya taɓa faɗa min yana jin maganganun jinni idan ya je mun gaya gadin. Sai dai idan ya dawo, sai ya ta complain ɗin kunnensa yana masa ciwo da gefen kansa. Allah sarki Munir, ya canza kamar ba shi ba. To aure ba wasa ba sista. Haka ne, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya tare da samuwar zuri'a ɗaya ba. Amin. A haka rayuwarsu ke tafiya cikin farin ciki ta hanyar zamewa juna abokan shawara na gari. A wata yammaci suna hira a baranda da ke tsakanin shashinsu. Sadauki ya taso daga zaman fada, ya zauna a cikinsu. Ummul ta gabatar masa da abinci, wanda hakan ya buƙata kafin yin wanka. Yana ci suna masa hira mai daɗi, sai lamarin ya riƙa bashi nishaɗi. Yana jin ya fi kowane namiji sa'ar samun abokan rayuwa. Rayuwa ta sake miƙewa, inda Ummul ta mai da hankali kan karatun addini da Sadauki ke bata, tare da taimakon malamin fiƙihu na musamman da ya ɗauko yana koyar da ita sha'anin addini, wanda ya fahimci tana son zama gagar a fanninsa. Aikan kwanci tashi, sai ga kwalliya na biyan kuɗin sabulu, don tana fahimtar karatun matuƙa, wanda kowa na masarauta ya shaida ita ɗin mai kaifin basira ce tare da iya warware matsaloli cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da cikin sai isa haihuwa, wannan karan Ummul ce ta riga sauka. Duk da a lissafi cikin Nira ya zarta nata watanni, inda ta haihu a Mungaya Clinic bisa kula Dr. Laila. Ta sami 'yan biyu duka mata, murna a wurinta ya fi gaban kwatance, barin ma da kamanninsu ya fito kamar ita da 'yar uwarta Lima. A take ta nemi alfarmar Sadauki ya saka mata sunan maɗinta Maimunatu da sunan Amina na Safiya. A ya ya amince, wanda dama hakan shine burinsa. Ranar suna yara suka amsa suna, inda ake masa alkunya da Adina wato good luck da kuma Adiba wato gentle. Sai da ta gama wanka da kwana 2 sannan da Tanira ta sauka, wanda a lissafi cikin ya shiga watanni na 12 kenan. Inda ita ma ta sami 'yan biyu duka mata suka amsa sunan Mami Fulani wato Murjanatu da Momi wato Zainab. Su ma aka yi masa alkunya da Abida da Alima. Yara suka taso kansu ɗaya masu kyau da shiga rai. Watanni kaɗan Zuhura ta sake haihuwa ya mace, inda ta ci sunan marigayiya mamma wato Karimatu, suna kiranta da Amira. Maryam da Laila kam sun ce ba yanzu za su sake haihuwa ba sai sun huta. Dan fulanin suka yi, mazajensu kuwa suka mara musu baya. Ita ma Ummul ta so yin tsarin iyali, Sadauki ya ƙi amincewa. Da ta matsa mai ya kai ta ƙara gurin Ammi, ta koyi mata tas kan dole ta haƙura. Nira dama ba ta da ra'ayi, duk kuwa da tana likita. Ta ce ‘ya'ya rahama ne, don haka tara abinta za ta yi, tunda ba rasa abin kula da su suka yi ba. Kwatsam aka aiko saƙon rasuwar Inna Husai. Ummul ta yi kuka har da kwanciya ciwo, amma a haka ta tashi hankalin Sadauki sai da ya kai targar Arda Amadu, wadda yanzu ta zama mallakin Arda Mamadu, waccan kuma ɗansa ke riƙe da ita. Ta sha mamaki sanda ta ga hanya mai kyau ɗauke da kwalta har rigar, ga kuma gine-gine masu kyau da suka ƙayata yankin, kamar ba rigar Fulani ba. Saboda tunda suka baro garin washe garin ɗaurin aurensu ba ta sake zuwa ba sai wannan karan da ta samu kusan shekara 3.5. A yakan tun kafin su isa ta soma jera Sadauki godiya, don ba tambaya aikinsa ne. Sai gyaɗa kai yake yi, Nira na sake taya ta godiya, saboda da ita aka taho, yayin da bayan su mota Imam ce da Abba Ciroma, Ami da Momi na tare da su, sai motoci guda uku na dogarai, wanda biyu na gaban su Ummul, ɗaya kuma tana bayan mota Abba Ciroma. Sun yi wa Ummul kara domin sai da suka yi kwanaki 2 bayan an yi addu'a uku suka jiyo suka bata da hadimai masu taya ta renon sa Adina, wanda sai bayan an yi addu'a bakwai za a turo ɗaukar su. A zaman makokin Ummul take sake jin abin alkhairin da Sadauki ya cika danginta da shi.
Ta yi ta hamdala ga Allah da ya ƙaddara haɗa ta da miji ɗaya tamkar da dubu. Bayan sun da ba jima aka soma azumi, daga nan lokacin aikin hajji ya gabato. Sadauki ya tarkata su duka da yaran tare da masu renansu zuwa ƙasa mai tsarki, wanda tuni Bashir da matarsa sun jima da zuwa sauke farali, kamar da yadda ya musu alkawari. Kuma ya gina musu muhalli mai kyau a can garin da yake, tare da bashi aiki mai kyau a kamfanin da ya gina a garin, bayan ya saka shi yin karatun yaƙi da jahilci don gane lissafin shiga da ficen kuɗi, wanda shine aikinsa a kamfanin. A Saudiya kam sun yi ibada managarciya, inda bayan sun yi aikin haji ya sake tarkata su zuwa birnin Madina, suka zauna a gida na musamman da abokin mai martaba ya ba su. Sai da suka samu watanni 2 cif sannan suka sake dawowa Makka, suka yi umara, daga nan suka dawo birnin Mungaya cike da cikar haiba. Ummul ta yi ta raban tsaraba, don har da baya sun samu rabansu, saboda ita ma hannunta a sake yake kamar yadda nan Dr. Nira yake. Bayan shekara 26. Bayan waɗannan shekaru, nasarori sun cika masarautar Mungaye ta kowace fuska, don hatta da gine-ginen masarautar an canza masa fasali, ta koma ta zamani fiye da shekarun da suka shuɗe. An samu rashi da ƙaruwa. Cikin wanda suka rasu akwai Umma, mai martaba da Abba Waziri, tare da jakadiya mahaifiyar Salis, mijin Gimbiya Laila, ƙanwar Sadauki, da wasu cikin bayi da yara, sai kuma ƙaruwar da aka samu na matan Sarki Ali, wato Gimbiya Nira da Gimbiya Ummul. Sun ƙara cika shi da albarkar 'ya'ya, inda kowace sai da ta haifi set ɗin 'yan biyu huɗu, sannan suka yi auta. Amma Gimbiya Nira ta ƙara set ɗaya, wadda ta haife su bakwai ne, kafin ta gama wanka suka koma ga mahalicinmu, yanzu set uku ne da ita. Ummul ta yi auta da takwaran Sadauki, wanda ya fa dukkanin 'ya'yan son nuna mulki, haka kowa ya shaida yanayinsa sak da na Sadauki. Nira kuma da takwaran Imam ta yi auta, inda kai tsaye ake kiran yaran da Sarki Ƙarami da Waziri Ƙarami. Jimlar yaran Sadauki 18, wanda da Tanira ke da takwas, maza biyar, mata uku, Ummul Bait kuma 10, maza shida, mata huɗu. Yaran sun taso da ƙaunar juna, inda baka gane 'ya'yan Ummul da na Nira, sai idan ka ga kamanni, domin yaran matan sun fi biyo iyayensu mata ne, yayin da mazan suka biyo Sadauki. Yanzu haka Abdulrahman, Abdulrahim, Adina, Adiba, Halima da Abida duk sun kammala university, domin karatun nasu tare ya riƙa tafiya saboda ba sa tserewa juna. Haka duk suna aiki, dan 'yan matan huɗu dukkaninsu likitoci ne, sun gado Dr. Nira, wacce ta ajiye aiki ita da su Dr. Shahid suka bar wa 'yan biyu ragamar kula da Mungaya Clinic, wanda wannan shine burin Sarki Ali. Yadda ya gina da kansa, to ya zamo jininsa ne na halal ke kula da wurin. Su kuwa samarin biyu sun zamo 'yan kasuwa irin abinsu, inda suka amshi ragamar kula da kasuwancinsa baki ɗaya. Sauran 12 kuma duk suna karatu, wasu na dab da kammala digiri, wasu sakandare. Autoci ne ke matakin firamare, kuma suna a shekararsa ta ƙarshe ne. Su Dakta 'yan biyu bikin aurensu ya gabato, inda duk suka haɗa kansu da 'yan uwansu maza kamar yadda mahaifansu suka yi. Za a yi bikin tuwo na maina bisa tsarin da masarautar take son kasancewa a kai, domin yanzu ta cika tab da iyalai maza da mata, wanda set ɗin 'yan biyu ne suka fi yawa a fannin mazan, domin 'yan biyu mata ba su cika yawa ba. Haka zalika Laila, Zuhura da Maryam, su ma an samu ƙaruwar iyalai masu yawa a fannin su. Sai fatan Allah ya sa su rayu bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarin babban cikar burin shine na samuwar cikar burin Sadauki akan Ummul, inda ta zamo mai tarin ilimin addini, domin tun daga kansa Abdulrahman har zuwa Sa'auta Aliyu, Ummul bai ce malamarsa ta farko a fannin karatun addini. Shi yasa wani lokacin idan suna jin raha, Sadauki kan kira ta da malamin masarautar Mungai, yayin da sunan ke faranta mata rai, dan ta ce ta fi son a kira ta da sunan sama da Gimbiya. Hakan yasa su Mami Fulani kan ambata mata sunan lokaci zuwa lokaci. Su Ummul an gama zama matasan dattijai masu faranta yaran su rai ta fuskar da shari'ar musulunci ta aminta da shi, domin duk tarin dukiya da gatan da suke ciki bai sa sun bari sun lalace ta hanyar barinsu suna yin abin da suka ga dama ba a lokacin da suke so. Komai za su gudanar bisa tsarin addinin gaskiya ne, wanda malama Ummul ta tsaya tsayin daka a kai, wanda a matsayin ta samu masarautar da shi, sai dai ta ɗora da nata har wannan nasara ta tabbata. Suka zamo abin koyi ga al'umma. Su Mami Fulani kuwa sun tsufa, amma tsufa mai kyau, domin shekarunsu sun ɓoye tsufarsu.
Wannan kuma duk ya samu ne bisa aikin alkhairi da bautar Allah da zuciya ɗaya, wanda shine tsanin matakin samuwar tsufa mai tsafta. To, ya Allah ka ba kowa tsufan da zai zamo abin son barka da shi. Allahumma amin. A yammacin ranar Asabar, iyalan Sarki Ali Sadauki duk suna zaune a babban falo inda baka jin komai sai hirarrakinsu cike da fahimtar juna, duk da muhawara suke akan wasan bal. 'Yan biyu 'yan mata na gefe daban suna hira yadda suke son abbansu ya faɗaɗa Mungaya Clinic zuwa gina wani reshe a tsakiyar birnin da wajenta. Sadauki ya sako cikin shigar jallabiya mai hula, hayabarsa ta sake fitowa wanda hutu ya gama samun muhalli. Suka miƙe tsaye cikin bashi girma har sai da ya zauna, sannan suka zauna suna jero masa gaisuwa yana amsa cike da fara'a gami da saka musu albarka. Duk suka nutsu cike da ladabi, lamarin da ya sake faranta ransa matuƙa. Ya bi damar yana tambayarsa abin da suke buƙata daga gare shi. A yakan take ‘yan biyu suka haɗa baki wurin sanar da shi muradinsu. Kafin ya furta kalma, Abdurrahman ya tabbatar musu da za su samu cikar burinsu. Dan uwansa Abdurrahim ya jaddada musu da kalaman dan uwan nasa tare da umartarsu da su dubi inda ya kamata don a so mai musu ginin clinic ɗin. Murmushi Sadauki yake yi, ya sake miƙa godiya ga Allah da ya nuna masa ranar da zuri'arsa za su maye gurbinsa wurin aikin alkhairi. Yan biyu sai murna suke kamar sa miƙe su taka rawa, sai dai abin da ba su iya ba kenan. Sai suka koma miƙa godiya ga Rabbil Izzati mai cika bayi burukansu. Hira mai cike da ƙaunar juna suka ci gaba da yi tare da mahaifin nasu. Zuwa can Dr. Nira ta fito cikin kwalliya irin ta attajirin mata cikin shigar da kakken leshi, sai kamshi ke fita a jikinta. Ita ma suka miƙe har sai da ta zauna a gefen Sadauki, sannan suka zauna tare da gaisar da ita, ta amsa kamar yadda abin ya amsa cikin fara'a. Aka ci gaba da hira da ita cikin nishaɗi. Bini bini Sadauki sai ya kalli ƙofar falon Ummu yana dakon ta fito, amma shiru. Nira na lura da shi, sai ta girgiza kai tana mai jinjina wannan ƙauna tasu, domin ita ma haka yake ga Ummul. In dai za su zauna irin haka, kafin ya fito ta yi ta kallon hanyar falonsa kenan. Yan ko ta gabe da niyyar bayyana, tsam za ta miƙe ta shige falon, da ta so ƙeyarsa. Don yara na jin nauyin hakan har suka saba. Don wata ran kafin ta tashi zuwa fito da shi, ‘yan biyu za su fara faɗin hajiyarmu, abinmu yau shiru. Sai kuwa ta miƙe tana faɗin bari na dubo muku shi, inda tana wucewa za su sa dariya su da Nira. Tun bata gane ba ta gano, sai lamarin ya riƙa faranta ranta. Ganin iyalansa sun gano matsayin Sadauki a ruhinta na daban ne. Adiba ce ta tura Ummul saƙon suna jiran fitowarta, saboda ta lura yadda mahaifin nasu ke ta kallon ƙofar falon. Duk da a wayance yake yadda ba mai gano shi sai wanda ya sa ido. Dan shi bai iya tsallake su zuwa fito da ita. Sai dai ita yarinyar na ƙoƙarin kauce nuna damuwar abinsu akan mahaifiyarta. Gudun kada ran Dr. Nira ya sosu, duk da bata taɓa hango makamancin hakan a fuskarta ba, amma dai tana kiyaye ɓacin rana wanda shaiɗan kan iya assasa shi. Hakan ba jima sai ga Ummul ta bayyana cikin shigar lafaya mai ɗan karen tsada. Kamshin turarurruka ya cika falon domin kowa sai da ya shaida isowarta. Da yadda suka riƙa lamshe idanu suna shakar ƙamshin nata wanda yake na daban. Domin Dr. Nira ta sha tambayar ta wani irin turare take amfani da su, sai ta nuna mata su wanda wasu ma irin nata ne. A ƙarshe dai ta yarda ƙamshin ta baiwa ce, domin duk inda ta shiga sai ƙamshin ta ya doke na kowa, hatta kuwa da mai Mungaya. Shi yasa idan sun keɓe yakan kira ta da fure mai daɗin shaƙa. Idanunta na kan Sadauki, ba ta ko jin kunya ganin yanzu sun manyanta. Haka har lokacin izza da mulkin nan nata bai tafi ko ina ba. Ita ma tana isowa yaran suka miƙe suna faɗin barka da fitowa malamanmu kuma hajiyarmu. Ita ɗaya tilo a masarautar Mungai. Jinjina kai ta cike da izza tana sakin muskilin murmushi tare da yi wa Adiba jinjina a fakaice. Sai yarinya ta murmusa ta motsa leɓanta a hankali inda ta furta godiya nake. Murmushi ta sake saki tana mai hasko kamannin Lima a dukkanin motsin yarinya. Sai dai a hali sun yi hannun riga. Shi yasa take son yarinya sama da dukkanin yaranta, hatta kuwa da auta Aliyu. Ita ma yarinya tana yi wa uwarta wata irin ƙauna ta daban, wadda ‘yan uwanta ke kiranta da ruhin hajiyarmu. Domin san ba sa nuna kishin ƙauna da mahaifiyar tasu take nuna mata, saboda sun san dalilin hakan, wato na kasancewarta mai kama da abokiyar haihuwarta kamar an tsaga kara. Wannan shine juyin lamari, domin ƙauna da Lima bata nuna Ummul ba, shine Allah ya azurta ta da samun mai kama da ita take nuna mata. Alamu ta yi musu da su zauna, sannan ta iso gaban Nira ta yi ƙasa da murya. Ta ce, mu haka muka yi da ke? Ita ma cikin ƙasa da murya ta amsa da na yi me hajiyarmu? Haka suke kiran junansu wanda yaran suka riƙe sunan gam.
Sai da Ummul ta waiga ta ga hankalin yaran baya kansu, sannan ta ce, "Kwashe kamshin tsohon nan ke kaɗai." "Au, ni ɗin ne tsoho, Malama Ummul?" Ya faɗi yana tsare ta da idanu. Ta sake waiwaya sannan ta kaɗa masa idanu kafin ta furta kalma. Nira ta riga ta da faɗin, "Ya tsoho ne kai mana, tun daga farin gashi nan duk ya cika kanka, ga wani nan ma a ƙasin bakka, ga kuma zaratan samari da 'yan mata nan sun kewaye ka." Ayyakam tana rufe baki Ummul ta amshe da faɗi, "Ki ƙara 'yar uwa, mai mun gaya ya zama tsoho, tunda ba jimawa zai ɗauki renon jikoki, don haka a so mu rage aikin matasan mazaje, don mu kan hutun halartar turaka za mu soma ba da jimawa ba, ko kuwa ya 'yar uwa?" Siririyar dariya da Tanira ta yi tana kallon fuskar Sadauki wanda ya tsare gida sama da ƙasa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yayi YS, easy mana, wasa fa take maka, don ka san ko ni na ɗauki hutun ita ba za ta iya ba, don kai da ita alif da lam ne, jarumta ba juna kula a turaka raba muku biyu aka yi." Matse fatar gefen cikin ta yi ta kulle baki tana jan yaji saboda zafin da ta ji. Ummul ta yi mata gwalo dan sarai ta ji abin da take faɗa masa. Zuke fuska Nira ta yi, sai Ummul ta matso kusa da ita, amma kafin ta ce komai Sadauki ya janyo hannunta ya zauna da ita a gefensa. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya cike da walwala, su ma haka fuskokinsu falfara'a, domin sun san alkhairi ne zai fito daga bakinsa. Haikam ya ja fasali game da gyaran murya. Hankalin yaran ya dawo kansu. Ya sake yin murmushi mai sauti, sannan ya ce, "Ya Allah, alhamdulillah da ka cika min burina na duniya, saura na lahira, wanda nake roƙon ka banni da waɗannan nagartattun matan a matsayin mata na a gidan aljanna Firdausi." "Amin ya rabi," yaran suka amsa da ƙarfi, yayin da iyayen suka amsa a hankali suna kallon idanun juna cike da tarin so da ƙauna mara algus. Zuwa can suka sauke numfashi tare da sakin murmushi. Su ma yaran suka yi murmushi cike da alfaharin samuwarsu a matsayin mahaifa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma duka-duka da haka labarin Hatsabibin Tsibiri ya kawo ƙarshe. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba kamar da yadda muka saba. Taku har kullum abokiyar hira.